Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna Fatima ce ko Zara, kashi na 12, na marubuciya Farida wacce aka fi sani da Real Fido, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dariya kawai Nazlat ta yi daidai isowar su mota kenan. Gaishe shi suka yi ya amsa musu cikin murmushi da tsananin son su da tausayin su. Kayan suka saka a boot sannan Fatima ta shiga mota. Nazlat kuma ta yi musu Allah ya kiyaye hanya tare da faɗin a gaishe mata da mutan gidan. Sannan ta shige gida cike da kewar sisinta. Tana shirin shiga falo ta ji ana faɗin kamo ta nan, kamo ta nan. A tsorace ta jiyo, karab suka haɗa ido da Haisam. Baki ta turo gaba ta fara bubbuga ƙafafuwanta a ƙasa. Tana wani kukan shagwaɓa. Ƙarasowa ya wurin ta yana dariya tare da tambayar ta menene? Ba kai ba ne ka bani tsoro? Ta faɗa cikin shagwaɓa. Dariya ya kuma kecewa da ita kana ya ce ki haƙuri. Allah ya huci zuciyar gimbiyata, sanyin idaniyata. Yanzu dai daga ina kike ne? Ya kuma jikin abokiyar faɗa. Ta ji sauƙi sosai daga rakiyar da ma nake ta tafi gidan kawu Bashir ne. Allah sarki, to Allah ya taimaka ya ƙara lafiya. Da amin ta amsa sannan suka ci gaba da firarsu irin ta masoya. Tafiyar 30 minutes suka yi suka iso babban gate ɗin gidan Alhaji Imam. Wayar Bashir ya ɗauka ya danna wata namba. Waya Bashir ya ɗauka ya danna wata namba, ana ɗagawa ya ce DJ, ga mu nan a ƙofar gidan na kawo ta, kina ina? Ya kamata ki zo ki yadda ya kamata don in har ta shiga gidan a haka za su gane cewa lallai ba 'yar aiki ba ce. Haba Alhaji, kai ma ka yi ganganci. Ta yaya za ka ɗauke ta da kanka ka kai ta bayan ni ce na ce zan samo musu 'yar aiki? To maza maza ku bar ƙofar maza maza ku bar ƙofar gidan ku taho gidana, ni ce zan kai ta da kaina. Shi ne kaɗai mafita kuma haka ne kaɗai zai sa su yarda mai aiki ce ba 'yar leƙen asiri ba. Kai ya jinjina alamun gamsuwa da maganganun DJ, motarsa ya figa sai a ƙofar gidan DJ. Juyowa ya kalli Fatima ya ce ki mai da hankalinki ga abin da ya kai ki gidan. Kar ki sake ki saki jiki da wani ko ya ki yarda da wani. Kar ki sake ki ƙulla wata alaƙa mai ƙarfi da ɗan cikin gidan ko waye shi. Kuma wallahi ki yi taka tsantsan da rayuwarki a cikin gidan. Kar ki sake ki bar wata ƙofa da za su gane ko ke wace ce ko kuma me ke tafe da ke. Dan gidan Alhaji Imam gida ne mai haɗarin gaske, musamman ma matarsa Hajiya Hafsat wato Mamsi. Don haka ki mai da hankalinki ga abin da ya kai ki. In kin bi komai akan yadda na ɗora ki, sati 2 rak ya ishe ki. Ki gama komai ki baro gidan kafin ki tafi gidan Alhaji Ahmad. Dan shi zaman gidansa ba wani dogon lokaci za ki ɗauka ba. Dan abu guda ɗaya tal za ki gano mata. Da haka Allah ya taimaka ya baki sa'a. Da to ta amsa ta shige gidan. Cikin mutunci Dije ta tarbi Fatima. Ba su wani tsaya bata lokaci ba Dije ta ɗauko wasu tsummokaran kaya ta ce ta sa. Toshe hanci Fatima tai tana tambayar ta menene wannan? Dariya Dije ta ce su za ki saka mu tafi tunda ba da wa'innan kayan na jikinki za ki tafi ba. Kai ta fara girgizawa ta ce wallahi ba zan iya saka wa'innan kayan masu wari ba. Haka kawai ba zan iya ba wallahi. Ya zama dole ki saka su tunda ke ce kike neman nasara kuma ɓacin nasara sai an sha wuya. Don haka ya zama dole ki canza tsadaddun kayan nan na jikinki. Jikinta ne ya yi sanyi, ganin babu yadda ta iya ya sa ta amshi kayan ta saka. Wasu koɗaɗɗun riga da zani ne na 'yan ƙauye amma kallo ɗaya mai hankali zai yi mata. Ya gane cewa lallai 'yar hutu ce kuma bata saba da wahala ba. Waje ta fito ta ce su tafi, nan da nan suka kama hanyar gidan. Ba su sha wahala wajen shiga gidan ba saboda Dije ta yi aiki a gidan, direct sashin mami suka wuce. Zaune suka tadda ta ita da Mufida da Khalisat da sauran yaran gidan har da Khadija. Tunda suka shigo gidan Fatima take bin ko'ina da kallo. Tana ƙisima iya lokutan da ta kwashe rabonta da gidan. Cikin sakin fuska mami ta tarbe su. Bayan gaishe-gaishe Dije ta ce Hajiya, 'yar aiki ne kika ce kina so ne na kawo muku. Ta faɗa tana wage baki tare da nuna Fatima da yatsa. Mai da kallonta ga Fatima mami ta cikin mamaki mami ta ce wannan ɗin ce 'yar aikin? Gabanta ya ba da ras. Fatima ko sai wani Sissinne kai take saboda tana tsoron Mami ta gano ta. Duk da cewa sun kwashe shekaru da dama ba su haɗu ba. "I, ita ce mana, me kika gani?" Cewar DJ cikin rawar baki. Murmushi ta ce, "Ba abin da na gani, kawai na ga yarinyar ne tabarkalla masha Allah. Kuma ganin farko na ji ta shiga raina. Babu abin da zan ce illa fatan Allah ya sa mu dace. In har kin faɗa mata irin abubuwan da bana so, to ina kyautata zaton za mu zauna lafiya da yardar juna. Na riga na sanar da ita komai, amma waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Zan so ki sanar da ita abin da kike so da kuma wanda ba kya so." Hakan ma ya yi gaskiya. Juyawa ta ta kalli Fatima ta ce, "Ba na son mutum mai cin amana da ƙarya da shige-shige. Ki tsaya a inda na ajiye ki. Ba na son kina shiga sashin kowa ba tare da sani na ba. Ba na son gwaninta, ki tsaya ki yi aikinki da ya kawo ki tsakaninki da Allah ba tare da wani munafurci ba. In har kika bi waɗannan dokokin, za ku zauna cikin zaman lafiya da mutunta juna." Kai ta girgiza alamun gamsuwa da bayanan Mami, a hankali ta ce, "Insha Allahu za ki same ni mai biyayya a gare ki." Ta faɗa cikin sinne kai, "Alhamdulillah, haka nake son ji," cewar Mami. Kana ta mai da dubanta ga Dija. Bandar ɗin kuɗi ta ɗauka ta miƙa mata, godiya ta yi sannan ta yi musu sallama. Bayan ta tafi, Mami ta ce Mufida ta kai ta ɗakin da za ta zauna. Kayanta ta taya ta ɗauka suka wuce ɗakin, ba laifi ɗakin ya haɗu. Kayanta na aiki da ta sauya cikin buhu ta ajiye mata ta bar ɗakin. Murmushi Fatima ta yi bayan fitar Mufida a ɗakin, a hankali ta furta, "Dama ta farko kenan, sai dai kwata-kwata ban so aka kawo Rufat ɗin nan ba." Tafiya suka yi mai nisan gaske kamar za su bar garin, suna ta neman ta amma babu ita babu labarinta. Kuka iya take wiwi jin babu labarin 'yar jikar tata. Malam Bello 'yar jikar tata Malam Bello na ta bata haƙuri tare da kwantar mata da hankali da cewa insha Allahu za su ganta. Hanyar gida suka kamo. Wani magidancin mutum suka gamu da shi a hanya, ganin sa a firgice kuma da sassafen nan. Ya sa ya tambaye su lafiya ya gansu haka a kiɗime. Halin da suka riski kansu na ɓacewar Zara suka sanar da shi. Dariya ya sosai sannan ya ce, "Wallahi kun ban dariya. Na zata ko wani abun ne ya faru, ashe saboda Zara'u kuke ɗaga wa kanku hankali haka." Cikin hayagaga iya ta ce, "Ado, ba ma son rainin wayo, wallahi ka kama girman ka tun kafin na yi maka rashin mutunci. Da za ka ce saboda Zara muke ɗaga wa kanmu hankali, ita ɗin ba ‘ya ba ce, ko daga sama ta faɗo ne da za ka faɗa mana wannan banzar maganar?" Cewar iya cikin faɗa-faɗa, "A'a. Kwantar da hankalinki ‘yar tsohuwa, ni ba haka nake nufi ba, amma ki yi haƙuri, kuma in dai Zara kuke nema ku je gida ku ba wa kanku lafiya. Dan yanzu yanzun nan na ganta ƙofar gidan su yarinyar nan wanda suke da na ce mata me take a ƙofar gidan mutane tun da safen nan. Ba za ta bari gari ya waye kafin su fara iskancin nasu da suka saba yi a gari ba. Bata ma daga kai ta kalle ni ba bare ta bani amsa." Jin muryar iyaye tana faɗin, "Ta yi min daidai da bata kula ka ba. Ni dama na daɗe da sanin ku ke jan tare take yi muku rashin kunya. Haka kawai kun bi kun dami yarinya kun hana ta rawar gaban hantsi. To wallahi tunda kun ƙi kama girman ku, ita ma ba za ta daina rashin mutunci da dukan 'ya'yanku ba a garin nan." Cewar iya tana yin gaba abinta don yanzu burinta bai wuce daga Zara cikin ƙoshin lafiya ba. Ko da suka zo ƙofar gidan su Yalwa suka ga wayan babu kowa, sallama suka fara yi a ƙofar gidan cikin ƙanƙanin lokaci. Mahaifin Yalwa ya fito. Gaisawa suka yi da Malam Bello, tun kafin su gama gaisawa iya ta ce mishi Zara suka zo nema, an ce musu tana nan, don Allah ya shiga ciki ya fito musu da ita. Cikin mamaki baban Yalwa ya ce, "Zara kuma a nan gidan? Gaskiya ni kwata-kwata ban ganta ba. Kuma Yalwa na cikin gida bare a ce tare suka fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa ne?" Cewar iya cikin tsananin tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Bayan sati 2 sosai take cin karenta babu babbaka, ba faɗa ba kwaɓa balle zagi, kowa na gidan haushinta yake ji. Saɓanin Alhaji Ahmad da ke lallaɓa ta don shi a tunaninsa ta samu shafar aljanu ne. Zuwa yanzu an kai sau biyar da Jawahir ke cin ubanta a hannun Zara, don kuwa Allah ya yi Jawahir da shegen jan faɗa da tsokana. Ita ke tsokanar Zara, ita kuma Zara ta suburbuɗi kayan banza. Ba ta ɗaukar raini abinka da rainon ƙauye. Yanzu ma zaune take ta yi rashe-rashe a tsakiyar falo tana kallo. Jawahir da ke zaune a gefenta sai zabga mata harara ta ƙasan ido take yi. Da ta ga za su haɗa ido sai ta yi saurin kallon TV. Kusan sau uku Zara na ganin ta amma bata ce mata uffam ba.
Saboda ta san ramin muguntar da ta shirya mata. Bayan 10 minutes haka ta ƙaraso inda Jawahir take zaune cikin murmushi ta ce, "Jawa, da Allah ko za ki raka ni can bayan layi, zan siyo agwaluma ne." Baki ta taɓe sannan ta ce, "Babu inda za ni, ki je can ki ƙarata da haukarki ba da ni ba." Ta faɗa tana mai da kallonta ga TV. "Dan kin ga ina neman ki raka ni shine kike kira na da mahaukaciya? Yanzu dai ba wannan ba. Dan Allah ki haƙuri ki raka ni na siyo. Ba za mu daɗe ba, yanzun nan za mu dawo kafin Almasifatu ta dawo." Cikin jin zafin kalaman Zara, Jawa ta ce, "Wace ce Almasifatun? Haba Fatima, dan kin ga ina ɗaga miki ƙafa kike neman wuce gona da iri? Momin ce uwar masifa? Yaushe ma kika raina ta haka ban sani ba. Da wasa nake, dan Allah ki taso mu tafi," cewar Zara. Da ke ta lallace ta suka fito daga gidan direct wajen masu kayan marmari suka nufa. Tun kafin su isa wajen su ta tsaya wajen mai karoti, kallonsa ta sannan ta fashe da dariya. Har da ƙyarƙyatawa sosai take dariya kamar wata zarariya. Ganin iskancin nata ba na karewa ba ne ya sa mai karotin ya tambaye ta me take wa dariya. Cikin dariya ta nuna karas ɗin ta ce, "Yanzu dan Allah baka kunyar sayar da wannan abun?" Kasa magana ya saboda wani irin kunya da ta dabaibaye shi, don sai yanzu ya gane inda maganganunta suka dosa. Kai kawai ya girgiza yana mamakin hali irin na yarinyar. Gaba suka yi wajen mai gwaiba, tsayawa suka yi tawo tambayar nawa ne, ya ce akwai 'yan 50 akwai na 20. Cakuɗa su ta shiga yi kamar wacce za ta siye abin arziki. Ruwan ido da son banza ya hana ta siya. Da ƙyar ta ɗauki cikin na 'yan 50 kuma ta ce 30 za ta biya shi. Yana ji yana gani ta damfare sa suka yi gaba. Saman titi suka nufa inda ta hango mai agwaluma. Sai sun kusa ƙetare hanya sai kuma ta dawo da gudu. Kusan minti 10 ta kasa ƙetare hanya saboda tsoro. Ƙarƙashin bishiyar ta zo ta zauna, Jawahir dai na biye da ita kamar uwarta. Murya za ta ɗaga ta ƙwala wa mai agwaluma kira. Ai kuwa da gudun shi ya iso wurin. Cikin nutsuwa ta zaɓi guda shida masu kyau da girma. Ya sa musu a leda, umarni ta bashi da ya koma ya ƙaro mata guda biyu. Wa'innan ba za su ishe ta ba. Ai kuwa cikin zumuɗi ya koma don ya ɗauko mata. Tana ganin ya juya ta kwasa a guje ta bar wurin. Baki buɗe Jawahir ke binta da kallo ganin ta tsere da kuɗin mutane. Alhalin ga kuɗi a hannunta. Kai kawai ta girgiza tana jinjina rashin mutunci irin na Zara. Juyawa ita ma ta da niyyar barin wajen ta ji an yi carab da hannunta. Tun kafin ta faka motar ta ta hango cincirindon al'umma a wurin da aka yi mata kwatance. Da hanzari Sama ta fito daga mota ta kutsa kanta cikin jama'ar wurin don ganin me ke faruwa. Tsayawa Sama ta yi a wajen cak kamar wacce aka dasa sakamakon mummunan ganin da ta yi. Mimu ce yashe cikin jini male-male kamar babu rai a jikinta. Da gudu ta karasa wajen ta faɗa jikinta tana wani irin ihu tare da kiran sunanta. Girgiza ta ta shiga yi amma ji kake shiru, ta ki ko motsi balle numfashi. Daidai isowar Ruki kenan a wurin. A tare suka cicciɓo Mimi suka saka ta a motar. Suka saka ta a motar Ruki da niyyar kai ta asibiti. Zagayawa Sama ta yi da niyyar shiga motar ta ji an kamo ta ta baya ba tare da ta ji an jawo ta ta baya tare da rufe mata baki da fuska suka saka ta a mota suka ɓace ɓat a wurin. "Ba ni kuɗi na," cewar mai agwaluma. "Haba malam, wani da sallah wani da samun lada, haka kawai ban ji ba ban gani ba za ka ce na biya ka kuɗinka? To ka koma can wacce ta karɓi kayanka ta biya ka ba ni ba." Cewar Jawahir tana yin gaba. Hijabin jikinta ya kamo ya ce, "Na rantse da Allah babu inda za ki sai kin biya ni kuɗina. Saboda tare kuke kuma ba mamaki tare kuka haɗa baki don ku cuce ni. To wallahi ni kun yi kaɗan ku cuce ni, don haka tun muna shaida juna ki biya ni kuɗina, in ba haka ba wallahi zan haɗa miki jini da majina. Don wallahi babu wanda ya isa ya taɓa ni ya kwana lafiya." Ya faɗa yana kama kwalar Jawahir. Roƙonsa ta shiga yi da Allah da Annabi amma Fabur ya ce bai san zance ba. Takaici ne ya ishe ta, cikin ɗaga murya ta ce, "Ba zan biya ba tunda ba ni na karɓi kayanka ba." Ji kake tas ya wanke fuskarta da wani lafiyayyen mari. Dukanta ya shiga yi ta ko'ina kamar an aiko shi yana bal da ita. Ita kuma tana ihu da neman taimako. A taƙaice dai sai da ya mata lilis sannan ya ƙyale ta ya kama gabansa. Ya bar ta nan tana rusa kuka. Da ƙyar ta rarrashi kanta ta miƙe tsaye ta bar wurin tana jawo Zara Allah ya isa har ta isa gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.